Nuna muku yadda za ka yi linking wani kasuwancinka da kake yi na online ko kuma product and services da WhatsApp ɗinka, WhatsApp Business kenan. So domin ɗauko wannan WhatsApp ɗin, kawai ka je kan Play Store ɗinka, ka yi searching ɗin WhatsApp Business, za ku ga gashi nan. Kawai idan aje muku link ɗin daga wajen description, kawai kana taɓa link ɗin zai kai ka direct inda zaka je kai downloading wannan WhatsApp ɗin naka ba tare da ɓata lokaci ba. So step na gaba shine za mu ɗauka akan abubuwa biyu, amma kafin mu shiga procedure nan a wannan karan, da buƙatar a ce kana da Facebook page. Facebook page ɗinka kuma wanda ka riga da ka yi linking number nan ta WhatsApp ɗinka da wannan Facebook page ɗin naka, wanda shi zai taimaka maka sosai. So yanzu za mu ɗauka a kashi biyu ne kawai. Za mu yi yadda za ka dinga sharing abubuwanka akan Facebook, sannan kuma da ita kanta WhatsApp ɗin yadda za ta taimaka maka. So phase one shine akan Facebook ɗin. So idan muka je Facebook ɗina haka, misali shine nan za ku ga 967, nan idan muka kasa za ku ga 1150, idan muka kasa kuɗin za ku ga 1503. So duk wannan abin da yake janyowa shine idan har ka yi linking ɗin Facebook page ɗinka da kuma WhatsApp ɗinka, daga nan wajen za ku ga shi na WhatsApp button. So duk lokacin da kai sharing abu, za su baka dama ka dinga linking ɗinsa wannan abin naka kenan. Idan kai linking ɗinsa kuma za su ce maka ka sa WhatsApp button. Gashi nan za ku gan shi, gashi nan. Mutum yana danna WhatsApp button ɗin haka, so kawai zai choosing WhatsApp ɗinsa. Yana choosing WhatsApp ɗinsa, zai kai direct kan page ka na WhatsApp. Gashi nan za ku ga, gashi nan kawai kana haka, to za ka ga "I saw this on Facebook" ɗin nan. In ka ga "I saw this on Facebook" ɗin nan, to mutum ya ɗauko daga Facebook ne kenan yanda ka sharing wannan link ɗin naka. Kuma dalili shine saboda Facebook ya fi zama WhatsApp worldwide, saboda Facebook ne zaka samu a group ɗaya akwai mutum sama da 100,000 da wani abu. So idan ka sharing abinka a cikin mutum 100,000 da wani abu nan, matakila in data kake sayarwa ko wani abu ne, zaka iya samun mutum 100 ko 20 ko 30 wanda suke da interest akan wani abu, wanda kuma ka samu customers. Wanda ni kuma YouTube channel ɗina za ku ga gashi nan yanda nake sharing wancan link ɗin da ɗauko na muku misali da shi. Gashi nan wani ya mu magana "I saw this on Facebook". Gashi nan za ku ga namar auto reply. So shi ma wannan auto reply ɗin da yanda ake sai da shi daban ne, sai dai an a wani bidiyo zan nuna muku. So gashi nan za ku ga wannan, na ga wannan a Facebook, ya manta bai karasar bane ba. So duk dai wannan shine idan har ka linking ɗin Facebook ɗinka page da kuma WhatsApp ɗinka. Abu na biyu kuma shine yanda zaka dinga yi a ita kanta WhatsApp Business ɗin. So in ka tashi kawai, abu na gaba shine zaka shiga business tools, sai ka je catalog. So shi catalog nan ne inda zaka dinga shirya abubuwan da zaka siyar. Shi wannan an fi amfani da shi kasancewan WhatsApp mun sani yawanci kana da contact din mutane ne, wato kana lambobin mutane ne wanda mutane ne wanda ka san da su, yawanci ake cuɗayya inda ba group bane ba. So su ana amfani ne akan irin business din abubuwan da za a iya siya, wato product kenan, irin wanda zaka iya siyan abu ne a ɗauka a kai maka, a maka delivery, ko da a ce kana nesa amma dai baka nesa sosai. So misali a ce in zan muku misali, a ce zan sa panel a nan wajen. Let's say a ce za ka yi creating catalog ne na panel, farashi solar panel kenan, amma ba ku gane ba, farashi 75,000, description kawai ka saka solar panel. Mobile, sai ka saka link. Misali inda akwai link din da ma misali mutum zai je ga bidiyon nan naka na wannan solar panel din, sai ka sahi item code, kawai bari mu saka 897, sai ka saka hoton wannan solar panel din naka a nan kenan. So kawai bari ɗauki kowane misali ne ma kawai na saka ne da shi. Let's say a ce hoton mutum ne solar panel, kana saving haka, shikenan. Kawai duk group din da kai sharing akan WhatsApp ɗinka, duk wanda ya gani kawai ya san cewa wannan solar panel ne, ga farashi, sannan kuma ga abubuwa. So in ma misali still bayan solar panel akwai irin cross wasu abu, ya ka ƙara shiga add new item ɗin nan, sai ya ƙara saka sunan wannan abun, sai ka sa farashin sa, sai ka sa bayanin abun, sai ka saka hoton shi a nan wajen. So haka zaka dinga jera su. Wannan shine yadda zaka dinga yin kasuwanci da WhatsApp Business, sannan kuma da Facebook page ka na Facebook kenan, Facebook page. So da fatan kun karu. Abinda mutum bai gane ba, zan ji daɗi mutum ya tambaye ni a comment section, domin ta hanyar tambaya na ne kawai zan san cewa da akwai wani abin da baka gane ba. Sannan kuma ta hanyar yi mana like ne da subscribe muke gane cewa kuna ba mu ƙarfin gwiwa. So ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan channel na Hausa Topics. Mu haɗa bidiyo na gaba. Na gode sosai.